Akan matsalar nan. A lokacin da muke bayanin nan, wani ma ya zagi, wani ma ya ce mu kanmu ya kamata a tuhume mu. Wasu suna insisting, suna ganin cewa ba yadda za a yi a ƙare matsalar nan, dole sai ta hanyar yaƙi. Wanda muka ce wannan abin da ya faru yana daga cikin wato samara da natija da yaƙin da ake ganin cewa shi zai kawo ƙarshen wannan matsala ɗin. Har na faɗi wata magana a karatun da muka yi ji, wasu suke so su juya magana, cewan da na yi wannan harin da aka kai da rigagen Fulani aka kai wa, ko da ba 'yan ta'adda ba ne, to za a ɗauko kuma a nuna wa duniya a ce ai an ji daɗi da aka kai ma 'yan ta'adda hari. So ba ina so in faɗi wani abin da kawai nake so in isan na saƙo. Yadda kaga waɗannan harin ya shafe su, ba su ji ba, ba su gani ba, to a dajin ma akwai waɗanda ana iya kai musu hari ba su ji ba, ba su gani ba. Wa inna ma kawai mun ɗauko ƙiyayya ta ba gaira ba dalili ta wasu al'umma mun sa ma kanmu. Wannan ya sa sai zamanto son zuciya ya sa hatta adalci ba masu a yi musu, ta yadda wanda ya cancanci kisa da wanda bai cancanta ba duk mun yadda cewa a kashe su duka. Wannan shine rashin adalcin da muke magana ana yi. Abin da nake cewa shine, na ba da misali jiya, nake cewa wanda ya kalli Najeriya kamar mai gida ne da almajiri. Idan almajiri ya zo yana bara a ƙofar gida, za ka ji yana cewa ko ɗan ƙanzo ne. A lokacin mai gida sai abin da fa ya ɗauko ya ba shi na abinci, da shi zai yi amfani a matsayinsa na almajiri, bai da zaɓi. Ko ka yadda ko kakka yadda, gwamnati ba tamu ba ce. Abin da yake hannunmu wanda aka samu da shi za a yi amfani. Da aka zo tare da haka, mukaman da aka samu a yankunan nan, mu ba mu zanci cewa ma za a iya samun su ba. Amma tare da haka akwai mutanen da duk mutumin da ya san su, ya san nagartarsu da gaskiyarsu da mutuncinsu, ya san mutanen kirki ne. Na farko akwai DGSS, Alhaji Magaji Yusuf Bichi. In ka ga mutum ya faɗi wata magana ta ha'incin ƙasa ko al'umma a kansa, to bai san shi ba ne ko kuma azzalimi ne. Na biyu akwai Malam Nuhu Ribadu. Wanda suka san Malam Nuhu Ribadu, daga cikin abin da bai dame shi ba, bai saka gaba aka, shine matsalar kuɗi. Shi yasa in kuka saka shi gaba akan wani haƙƙi naku wanda yake da alaƙa da kuɗi, wala za ku samu matsala. Dan nashi haƙƙin ma inda yana da alaƙa da kuɗi bai damai ba, ballantana na wani. Sannan na uku akwai Alhaji Shehu Buba, wanda shi yake shugaban abin da ya shafi bayanan tsaro da binciken sirri a majalisa. To wayannan suna daga cikin ɗaiɗaikun mutane da muka yadda da nagartarsu a wannan gwamnatin a fuskar tsaro, cewa mutanen kirki ne. Yanzu in ka ɗauki shi National Security Advisor, tun da aka ce an bashi mukamin nan, ya kasa zaune, ya kasa tsaye, ba shi da wani abu, kawai sai yaya za a yi ya ga wannan fitinar da ke nan yankin ta mutu, al'umma ta zauna lafiya. Sannan cikin abin da aka ɗauko aka bayar a nan yankin akwai ministan tsaro babba Badaru, akwai kuma ministan tsaro ƙarami Matawalle. Shugaban sojojin sama musulmi ne, an ce ma ɗan Kano ne, eh, ɗan Kano ne. Chief of Defense da aka ɗauko daga nan arewa aka ɗauko Christopher Musa, ɗan Kaduna ne daga kudanci. Kenan kaga har yanzu in ka tattare mukaman da aka ɗauka, mafi yawanci wanda suke da alaƙa da tsaro, ina aka turo su? Nan aka turo su, saboda kuna da matsala, ku je ku san yadda za ku yi dawa da matsalar ku. To shine muke faɗawa mutane cewa a zo a tattaru, mutanen da aka ɗora musu amanan nan, wace gudunmawa za mu bayar yankin nan da al'umman nan ta zauna lafiya? To amma sai ya zamanto wasu wannan ba shi ba ne tunaninsu. In ba ku manta ba, an taɓa samun matsala lokacin da aka kashe Dibora. Dala da aka kashe Dibora.
Ba a nan garin Kaduna ba, har gwamnoni sai da suka zo suka yi taro a Arewa House ko a Hassan Usman Katsina State House. Don girman Allah, yin taro saboda an kashe Deborah lokacin ana gudun kada abin ya watsu a sassan ƙasar nan don a daƙile abu. Ashe wannan matsalar ba ta kai ba dukkan wani wanda yake da ruwa da tsaki a zo a taru tsakanin attajiri da mai kuɗi da duk wanda Allah ya ɗora ma nauyi a yankin nan, a ga cewa ya za a kawo ƙarshen matsalar nan. Da yankin irin su Maiduguri da Yobe suna fama da matsalar Boko Haram ne. Daga baya ta zo ta yi sauƙi su a yankunansu. Mu nan maganar kidnapping ɗin nan ya zo ya ɓulla. To su ma wasu yankunan da da babu kidnapping ɗin nan, yanzu kidnapping ɗin yana nan yana mai yana yaɗuwa. Wallahi ina rantse muku da Allah, in ba a tsaya an yi abin da ya kamata ba ko, wallahi nan gaba mutum yana ji yana kallo, wallahi duk wanda yake da iko ya gudu ya bar ƙasar sai ya barta, sai dai wanda bai da ikon ya gudu ya barta shi zai zauna cikinta, in dai ba a yi wannan ba. Don haka ya zamanto kira zuwa ga waɗannan ɓangarorin na arewa wanda su duba girman Allah su zo su taru, kamar yadda wata matsala ta faru wacce ba ta kai wannan ba, an zo an taru a kanta. Na farko, akwai tsofaffin gwamnoni a jihohi, kowace jiha. Wannan kuma ba magana ake na musulmi ba ko maganan wani addini, a'a, tunda ita kanta arewan akwai jihohin da musulmi ne suke shugabantar ta, akwai jihohin da ba musulmi ba ne. Sannan matsalar nan ba jihohin musulmi kaɗai suke fama da ita ba wasu guraren, wa inna ma kawai wani gurin ya fi wani guri. Na farko, akwai tsofaffin gwamnoni na jihohi a arewa. Wannan matsalar tana buƙatar wallahi sai sun zauna mata. Sannan na biyu, akwai sarakuna a arewa ƙarƙashin mai alfarma sarkin musulmi, wanda yana buƙatar shi mai alfarma sarkin musulmi ya jagoranci ragowar sarakuna. Wa'annan wa'anda ake ganin ana da matsalar nan da su Fulani ne. Duk wani Bafulatani da ya kwana ya tashi a Najeriya, babu Bafulatanin da bai ganin girman gidan Shehu Usmanu, babu shi. Saboda haka mai alfarma sarkin musulmi, kana da lokaci da dama da za ka yi amfani da ita. Wa'annan da ake fitinan nan da su, 95% iyayensu suna da rai, ba mutuwa suka yi ba. A kira su, a zaunar da su, a roƙe su, a lallashe su, a ba su haƙuri don al'umma ta zauna lafiya. Me a ciki? Mutum ne ya riga ya fi ƙarfinka, dalan a ba shi haƙuri don a zauna lafiya. A ciki mai matsala a ciki? Eh, mutum ne ya fi ƙarfinka, ba yadda za ka yi da shi. Fitinan nan an riga an batta ta yi girma, girman da dukkan masana tsaro sun yadda cewa yin amfani da mataki na makami ko ƙarfi ba zai magance matsalar ba. Wanda na faɗa, na ce Janar Christopher Musa ya faɗa a majalisa, ya ce 70% na samun security a ƙasa yana da alaƙa da nagartaccen shugabanci ne. Ya faɗi cewa a matsayinsu na sojoji, su suna iya magance 30% ne. Saboda haka mai alfarma sarkin musulmi, muna kira a madadinka ka jagoranci dukkan raguwan sarakunan arewa a ƙarƙashinka. Yaran nan ko bayan Allah nan da su ake wannan rigimar da su, wanda ƙarƙashin rigimar nan da su ne da ƙoƙarin sai an kai su ƙasa, aka je aka jefa bom ta yi sanadiyar mutu waɗannan mutanen, a kira su, a zauna da su, a lallashe su. Na tabbatar da wallahi babu wani Bafulatani a Najeriya wanda za a kira mahaifinsa ƙarƙashin fadar mai alfarma sarkin musulmi, a roƙe shi, a roƙi mahaifinsa, mahaifin ya mai magana ya ce wallahi ba zai saurari mahaifin shi ba. Wallahi babu. Sana abu na huɗu, gwamnonin ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Gombe Alhaji Inuwa, tun da shi ne shugabansu na arewa, sannan sanatoci arewa ƙarƙashin jagorancin Sanata Abdul Ningi da Sanata Kawu Sumaila. Ana buƙatar wannan, saboda wannan abin fa ya kamata ku fahimci wannan abin da ya faru. Ina rantse muku da Allah, wasu guraren da yake faruwa yana faruwa a ƙauye, in baka da hanyar da zaka ji ba za ka iya sani ba ne. Sannan ƙungiyoyi na dattawan Arewa ƙarƙashin jagorancin Profesa Ango Abdullahi, sannan kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin Arewa ƙarƙashin jagorancin Nastura Sharif, sannan kuma da dukkanin ƙungiyoyin addini, wanda a nan malamai suna da gudunmawa da za su bayar. Wayannan ɓangarorin da na faɗa a nan gurin, za ka ga cewa ko soja ne ya zo zai yi mulki a Najeriya, wallahi tallahi ba zai iya shugabantar mutane ba, dole sai da wayannan mutanen. Eh, tsofaffin shugabanni, ai na faɗe su a farko, na ƙasa na faɗe su a farko. Tsofaffin shugabanni na ƙasa na faɗe su a farko. To waɗannan ɓangarorin da na faɗa, ko soja ne ke mulki, ba mulki na demokuraɗiyya ba, don kowa ya yadda cewa ba yadda za a yi Najeriya ta tsayu sai da Arewa. Sannan ba wanda ya isa ya zo ya shugabanci a Najeriya babu 'yan Arewa, ko daga wani ɓangare ko yake. So akwai buƙatar wa'annan ɓangarorin su zauna don nemo mafita akan wa'annan ababen da suke faruwa. Wa'annan bayan Allah da ake rigiman nan da su suna da iyaye, ba su mutu ba. Na tabbatar ba yadda za a yi wa'annan ɓangarorin da muka faɗa, in dai ba yaudara za a sa ba, a yi tsakani da Allah, a kira su, a zauna da su, a ji me damu su, me kukansu, a lallashe su, a ba su haƙuri don al'umma ta zauna lafiya. Wannan wajibin yana kansu. Magana ta gaba, wacce ita ce ta tara, sai magana Chief of Defense, wanda shine Christopher Musa. Wasu yanzu da faruwar wannan abin suna so su shigo da wani abu. Shi Christopher Musa nan, Janar Christopher Musa, asali a Sakkwata aka haife shi. So yana so mutane su gane, mu babu wanda zai yi amfani da mu da rigar addini don biyan buƙatar shi, babu. Wallahi mutum ko ba musulmi ba ne, akwai buƙatar sai mun masa adalci. Allah ya faɗa mana cewa wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Lala wannan abin da ya faru na nan, shin wannan shine na farkon faruwa a Najeriya ko kafin shi wasu sun faru? Na Maiduguri da ya faru da muka faɗa jiya ya fi wannan muni, don shi IDP da aka je aka jefa bom, lokaci ɗaya wajen mutum 200 suka mutu. A lokacin me yasa mutanenmu ba su tada ƙayar baya ba, sun ce sai an sauke wanda yake shine ko Chief of Defense ko Chief of Staff na tsaro? Saboda a lokacin wanda yake shugabancin Buhari ne, kuma waɗanda aka ɗauka aka ba amanar musulmi ne. So don me yanzu wasu dan an samu wannan matsalar kuma suna so su shigo da riga da sunan addini, suna so su yi amfani da ita cewa dole sai an sauke shi, sai an kawar da shi, saboda ai dan kudanci ne, dama makiyin musulmi ne? A'a, mu in kana so mu faɗa abu, ba labari zaka ba mu ba. Ɗauko mana wata magana ta mutum da ya yi ko wani aiki da ke nuna haka, to sai mai masa hukunci based on, oh, Chief Army Staff ko to Chief General Christopher Musa. Ai dai an gane ai. A'a, ba shi ba, ba shi ba, shi dai Chief of Defense ɗin nake magana ga baki ɗaya. Eh, Chief of Defense ɗin, ku banni, ni na san abin da nake. Shi ne defense. To shi kansa Chief of Defense ɗin akwai wanda suna magana a kan shi cewa shi Christopher Musa, Janar Christopher Musa, sun fara kiraye-kiraye cewa dole a sauke shi, tunda ai asali mutumin kudancin Kaduna ne, ai tunda mutumin kudancin Kaduna ne, makiyin musulmi ne. Baka jingina wa mutum kiyayya a lokacin da baka da dalili. Na farko muka ce ba ma a kudancin Kaduna aka haife shi ba, a Sakkwata aka haife shi. Sana a binciken da na yi, akwai mutanen da ya janyo su kusa da su, ya ba su mukamai, ba ma sojoji ba ne, kuma wallahi musulmi ne cikin abin da ya so. In kana so mu faɗi wani abu ko mu ce wani abu, kawo mana muryarsa da ya ce wani abu ko kuma aikinsa da ya yi, sai mu hukunta shi da maganarsa kowa Ko aikinsa. Amma ba za ka zo kawai ka koma gefe ka ba mu labari ma, ka ba mu tallar wani abu, mu zo mu tallata shi a gurin karatunmu, abin da ba mu da dalili a kan shi. Sannan a baya irin wannan matsalar ta faffaru, da shi Christopher Musan shi ne matsala, ai da matsalar bai kamata ta faru kafin shi ba. Sannan waɗanda suke magana, me yasa lokacin da ya faru, wane na nan, wane na nan, ba su yi magana ba, sun ce a sauke wane, a sauke wane, a sauke wane? Wannan ya nuna maka cewa asali ba shi ba ne matsalar mu. Saboda haka Najeriya yanzu ya kamata mu gane cewa tunda Allah ya riga ya haɗa mu a ƙasa ɗaya da al'umma mabambanta, duk lokacin da aka waye gari wai a ce ga wani musulmi yana tunanin sai ran da musulmi suka ƙare zai shugabanci Najeriya lafiya, kaga tunani yake wanda ba zai yi ba ko? To haka ma a ce ga wanda ba musulmi ba yana tunanin sai al'umman musulmi ta ƙare sannan ya yi wa, kaga ba zai yi ba. To magana ce muke ta adalci. Idan an samu wanda ba musulmi ba ya yi abin da yake na daidai, ba abin da ya shafe mu da addininsa, daidansa tana nan a matsayin daidai. In an samu musulmi ya yi abin da ba daidai ba, babu ruwanmu da musuluncinsa, daidansa tana nan a matsayinsa nawa da ba daidai ba. Yanzu dala ana samun musulmi suna sata kuɗin mutane a ƙasar nan ko ba samu? Eh, ana samun wanda ba musulmi ba kuma kaga yana da tsantsenin da bai cin amanan mutane a ƙasar, ko ba a samu? Ashe ita amanar ba magana ba ce ta addini. Da a magana ake ta addini, da duk musulmi bai kamata ya ci amanan mutane ba, ko kuwa bai kamata ba? Saboda haka bayanan da ya je a majalisa ko a malanta, in ka ga mutum yana faɗar wata magana, to sai in ya tabbatar ya shirya, bai ci kayan kowa ba, sannan yake yin wani bayanin. Akwai bayanin da in ka shaƙi kaya, to wallahi bai yiwa. Yawa bayanan da shi Janar Christopher Musa ya je majalisa yi, ya faɗi matsalolin ƙasa, na faɗa, na ce a iya sani na, ni dai ban taɓa sanin wani mutum mai yunifom ba a matsayi na soja da ya je majalisa ya faɗi matsalar ƙasa da halin da take ciki na tsaro da matsaloli. Sannan ai akwai waɗanda ba ma musulmin ba ne, amma ya mentioning ɗin sunansu, ya ce in ana so, ba sa ƙasar, ya ce in ana so Najeriya ta zauna lafiya, dole gwamnati sai ta ɗauki mataki wajen kamo su. So ina so don Allah mu yi ƙoƙari mu dinga kiyayewa. Wannan ƙa'ida ce Alƙur'ani ya ɗora mu akan ta cewa wa idza qultum fa'dilu walau kana, idan za ku yi magana ku yi adalci ko da wanda kuke maganan a kansa na kusa da ku ne. Sannan Allah ya faɗa mana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada kin wasu mutane ya sa ku ƙi musu adalci. Da haka mu ba za mu ƙi masa adalci ba ko da mun saba da shi a addini. Abin da ya tabbata ya yi na daidai da taimakon ƙasa da al'umma, wannan ba za mu ƙi faɗarsa ba ko da shi yana wani addini, muna wani addini. Abin da ya tabbata an yi ba daidai ba, ko addinin mu ɗaya da kai, wallahi sai mun faɗa. Kuma ku duba rashin tsoron Allah mutane, akwai ababen da wallahi tallahi an yi irin su a gwamnatin Buhari, amma mutane kowa ya ja bakin sa ya shiru saboda Buhari ana son shi. Kwanan nan na ji Malam Bello ya yana magana cewa akwai wani wanda ke tare da Buhari da kati yake siyarwa, amma yanzu an duba account ɗin shi an ga akwai kuɗi sama da tiriliyan 1 da wani abu. Wannan ruwaya ce daga bakin Malam Bello Yabo, ya ce kuma da kati yake siyarwa. Sannan ya ce akwai wani ɗan ƙaramin yaronsa, ko shekarar nawa, an diba account ɗinsa an ga dala miliyan kaza. To shine Malam Bello Yabo yake faɗa cewa, a bakinsa yake faɗa, ya ce ɓannar da Buhari ya yi ma Najeriya, ko Ojukwu bai ma Najeriya wannan ɓannan ba. To amma kaga magana ce da ba kowa zai iya faɗarta ba. Eh, ka gani? Amma a lokacin da mutane ke son Buhari, dan Allah wannan magana na faɗuwa? An yi lokacin da shiri ake a an ce ka ce na ce nan a nagarta, kun san za su faɗa, za su ce yau saura kwana kazawa ne ya sauka. To Buhari na hawa aka zo shirin aka ce yau saura kwana kaza. To da aka zo buɗe layi, shirin da suke na shekara, sai wani bugu waya ya ce saboda ba ku da mutunci, Buhari ma sai kun ƙirga mai saura kwana nawa ya sauka. Wato a lokacin hatta a ƙirga mai ma kwanakin da ya rage ya sauka to laifi ne, saboda 'yan Najeriya suna son wa. Saboda haka Ita daidai mu yadda daidai ce kowa ya yi ta, ba daidai ba ba daidai ba ce kowa ya yi ta. Kuma akwai matsalolin da na faɗa a nan gurin akan aikin hajji, gadarwa da wannan gwamnatin aka yi, abin ya zo ya ƙara faɗi. Dole mu yadda da wannan haƙiƙa ce wacce take zahira. To kaji inda makarantar mu ta saba da makarantun mutane da yawa. Yawa mu ba za mu ƙi maka adalci ba ko da mun saba da kai a addini da aƙida. Wannan shine bambancin mu da ragowar mutane da yawa. Saboda haka ba wanda zai zo ya sawo rigar addini ya yi amfani da mu don biyan tashi buƙatar. Amma yanzu idan ka ce mana to mai kira, sai mu ce maka eh, za mu kira yanzu a matsayinsa na shine Chief of Defense ko na ƙasa, wanda akwai sojan sama, akwai na ƙasa, akwai kuma nawa na ruwa, wanda an ce shi yake coordinating ɗinsu. To sai mu ce muna kira tun daga kan shi Christopher Musa da ragowar waɗanda aka ɗora musu haƙƙi a matsayin amana ta tsaro, da musulminmu da wanda ba musulmin ba, duk mun yadda cewa akwai mutuwa, akwai hisabi, za a je gaban Allah a tsaya. To ku yi iya ƙoƙarinku gurin sauke amanar da Allah ya ba ku da kula da rayukan mutane. Sannan kuma ai kira, in ka ce mana mai kira, mu ce a matsayinsa na Chief of Defense wajibi ne su binciki wannan abun yadda aka yi ya faru da kuma hukunta wanda abin ya faru da su. Kaga wannan kayi me kayi daidai. Amma in ka zo ka ce a sauke wani, a yi waye, to kafin shi suwanan da irin waɗannan matsalolin suka faru, dan mai baka ce an sauke su ba? Kuma dan Allah, sau nawa aka sha canza shugabannin tsaro da ake ta caccanza suka faɗa min me ya canza na tsaron? Ba abin da ya canza na tsaron. So ba shi ba ne abin da zai warware mana ainihin wato matsalar mu. Da haka wannan shine kiran da za mu yi ga su jami'an tsaron wanda aka ɗora musu shugabanci, sawa'un na sama ko na ƙasa ko na ruwa, da shi Janar Christopher Musa da yake Chief of Defense, da mu musulmin da su, tunda suna da alaƙa da littafin sama, duk mun yadda akwai mutuwa kuma za a je gaban Allah za a tsaya, kuma Allah zai yi hisabi. To su iya ƙoƙarin su kas su bari wata rai ta salwanta wacce bai cancanta ta yi mai ba ta salwanta. Sannan wannan abin da ya faru, su iya ƙoƙarin su wajen binciko mai ya faru, su faɗa wa duniya abin da ya faru, kuma wanda duk suka samu yana da hannu wajen faruwar abin su hukunta shi a bayyana. Ko ba komai za a ba duniya darasi nan gaba wajen kiyaye faruwar irin wannan. Magana ta ƙarshe da zan yi, magana da ya a majalisa, shi Janar Christopher Musa ya ce samun nagartaccen shugabanci shine ɗaya daga cikin asasin da zai sa a samu security. To wannan nagartaccen shugabancin da yake magana, ba wai ana maganan 'yan siyasa ba ne kaɗai, kowane ɓangare ana buƙatar su hasu a cikinsu jami'an tsaro ana buƙatar samun wannan nagartaccen shugabancin. To in shi ya faɗa don wasu su kwatanta, shi ma ya kamata ya zamanto a lokacin da Allah ya ba shi dama a yanzu ya kwatanta. Wannan shine kiran da muke. Yana daga ciki hatta jami'an tsaro da suke tsayawa akan hanya a wasu gurare, su sa ido a kansu, don akwai lokutan da zaka ga ana kokawa da musguna wadda suke wa mutane a gurare mabambanta. Wannan yana daga ciki. Sannan mu ci gaba da yin addu'a. Yana daga cikin abin da ya rage mana wannan fitinan, Allah ya kawo mana ƙarshenta. Wannan shine kiran da zan yi a wannan ainihin wato gaba ɗin. Karatunmu sai gobe a Khalid bin Walid. Na yi magana akan abin da ya shafi maganan shari'ar Gwani Aisami, da ita ma ta kai ƙarshe da hukuncin da aka yi da ƙoƙarin da gwamnan Yobe ya yi har shari'ar ta kai ƙarshen da aka kawo a yanzu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Mu tafi littafi.